Assalamu alaikum jama'a. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake canja background na bayan hoto, ma'ana kalar da take a bayan hoto. So za ka iya canja kalar zuwa duk kalar da kake so. Akwai lokacin da za ka ga kai da kanka kake so ka canza wannan background ɗin, ko kuma a passport ne kake so ka tura, ake son kalar da aka zaɓa. Misali, za a iya cewa fara fara ake so background ɗin, ko kuma jan background, ko kuma blue background. So ku kalli bidiyon na har ƙarshe domin ku amfana, ku ga yadda ake yi. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Akwai applications da muke amfani da su guda biyu wajen yin wannan aikin. Su wa'annan su ne application ɗin. Akwai Background Eraser, sannan akwai PicsArt. Na sa su a description na bidiyon nan, akwai link ɗin da zaka je kai sauke wa'annan applications ɗin. So farko, wannan Background Eraser shi zaka fara shiga ka cire wa hoton da kake so ka sa background, ka cire mai background. So za mu shiga cikin Background Eraser. Ga wajen load for a photo, ka taɓa wajen. So wannan hoton na farko nake so na cire background misali. So abinda za ka yi shine, idan cropping ɗin yayi a haka, ka bar shi. Idan kuma kana so ka ƙara ɗan tsuke shi, sai ka tsuke shi. Yanzu zan taɓa done. A wannan ɗin a haka nake girman shi nake so in bar shi. So yanzu abinda za ka yi shine za ka goge background ɗin. So daga ƙasa ga wajen magic, kusa wajen magic shine yake da daɗin gogewa. Sannan girman magic ɗin za ka iya barin shi a haka, ko kuma ka rage, ka ɗan rage shi ya dawo kamar 40, kamar haka yayi. To sai ka fara goge background ɗinka. So kun ga gashi nan na gama ciccire gaba ɗaya background ɗin. So idan kana so ka yi kuskure ne, ga wajen arrow na baya nan, nan ake dannawa. So in ka taɓa wannan wajen, so zai dawo da kai baya, sai ka gyara inda kai kuskure. So yanzu wannan abin da za ka yi, sai ka taɓa done. So idan ka taɓa done, zai kawo ka nan. Ga smooth nan, za ka iya ƙara smooth ɗin shi ya ƙara kyau. So za ka iya sa shi a lambar a ta ƙarshe. Kun ga gefe gefen yana ƙara kyau. Kun gani, yanzu na rarrage, kun ga ya fito gefen, amma in na kai shi 5 ya ƙara kyau. Za ka iya canza background color ɗin ya dawo wannan, za ka iya barin shi a bakin. So preferably mu bar shi a wannan yafi. Sai ka taɓa save daga sama hannun dama, ka taɓa save. So ya yi saving. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka je cikin application ɗinka na PicsArt. Wannan application ɗin, sai ka shiga cikin shi. So in ka shiga cikin shi, sai ka zaɓi wannan hoton namu na sama wanda muka yi cire background. So wannan shine hoton. Sai ka janyo ƙasan nan hannun dama, ka shiga wajen fit. Kun gani ko? So in ka shiga wajen fit, zai baka dama ka sa background. So kun ga ya mai da shi automatically, ya mai da kalar background ɗin ya zama fari. So za ka iya canzawa ya zama wata kala. Ina fata kun gane. Za ka iya sa duk kalar da kake so. Za ka iya ɗauko hoto ma a can file ɗinka ka saka idan kana da shi. Za ka iya sa hoto, za ka iya sa kuma background, ga su nan kala kala. Kun gane ai? Kun ga za ka iya sa wannan background ɗin. So misali, za mu iya saving ɗin shi da wannan background ɗin. So in ka taɓa arrow can sama hannun dama, so sai ka taɓa save daga ƙasa hannun hagu, sai ka yi save daga ƙasa, picture on your device. So ya yi saving. So wannan shine yanda ake yi. Za mu shiga cikin gallery ɗinmu mu gani. Kun ga yanda hoton yake, hoton yanda ya dawo. Da yana haka, kun gan shi nan. So idan kun ga an ɗan yi kuskure, saboda ina sauri ne, ban tsaya na tsara shi yanda ya kamata ba. Idan ka tashi naka, za ka yi shi a nitse, sai ka yi shi yanda ya kamata. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku yi a ɓangaren comment. Insha Allah za mu baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima.